Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Turƙashi wani sabon lamari yau da aka wayi gari da shi a cikin jihar Kano, ɓangaren 'yan siyasan nan guda biyu ta jihar Kano, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma shi kansa Injiniya Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yayin da muka hango ɗaya daga cikin manyan waɗannan 'yan siyasa da ke jihar ta Kano, wato ɗaya daga cikin ɗanɗansu kenan, wanda muka hango shi a ƙarƙashin wani ɗan siyasa wanda yake sun kasance abokan gaba ne. Yayin da muka hango ɗanɗan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya je gidan Rabi'u Musa Kwankwaso kuma ya durƙusar da kansa yana kwasar albarka a wajen Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, da hakan waɗansu waɗanda suke 'yan tafiyar jam'iyyar APC ta jihar Kano suke ganin da cewa lalle babu shakka wannan yaro ya watsa musu ƙasa a ido daga ɓangaren yanayin yadda suke ganin da cewa Ganduje ba shi da wani abu wanda Kwankwaso ba shi da shi. Lalle babu shakka shi ma Kwankwaso ba shi da wani abu wanda Ganduje ba shi da shi. To a don haka babu wani wanda zai iya ɗauka alfarmar wani koda ta ɓangaren iyalinsu. Wanda sai kuma muka hango ɗan gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje a sunkuye a gaban Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda yake nunawa da daidai yanda mutum yake neman albarka a wajen mahaifinsa ko kuma wani na sama da shi. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi matuƙar ɗaga mutane hankali yayin da ake ta so a fassara menene abin da ya kai ɗan gidan Gandujen wajen Kwankwason, sai dai an kasa fassarawa. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da jin menene abin da ya kai ɗan gidan Gandujen wajen Kwankwaso, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika yanayin yadda siyasar Kano take ɗaukar zafi kuma yanzu haka take kan zafinta, wanda ake hangen da cewa ai gwamnatin jihar Kano tana cikin tangal-tangal, wato gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ba daga ɓangaren kowa take fuskantar barazana ba sai daga ɓangaren jam'iyyar APC ta jihar Kano, wato ta Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, wanda kuma jam'iyyar NNPP ta jihar Kano ita ce take fuskantar barazanan daga ɓangaren su Ganduje, wanda a yanzu haka muka hango ɗan gidan Ganduje ya je ya durƙusa a ƙarƙashin ƙafafun Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda hakan yake nunawa da cewa hakika akwai lauje cikin naɗi. Idan kuma har ba haka ba, to lalle fa babu shakka akwai kyakkyawar alaka tsakanin iyalansu. Idan kuma ba haka ne ba, to lalle babu shakka suna gwara kan mutane ne a siyasance, wanda waɗansu mutanen suke cewa ai ba komai ne ya jawo Ganduje ake mai irin wannan kallon ba, kuma har aka fara fassara abin da yake faruwa da cewa ai iyalansa ma ba sa tare da shi, wanda su kansu iyalansa bin bayan gaskiya suke yi, ba sa bin bayan dukkanin wani abu wanda zai zo ya tada wata hatsaniya. Shi yasa har ma suke yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso biyayya a dangane da yanayin irin abubuwan da suka faru a kwanakin baya. An samu tabbaci, haka zalika an samu wani babban makama a dangane da yanayin irin abubuwan da suke faruwa dangane da ɓangaren iyalan Injiniya Abdullahi Umar Gandujan, wanda har ta kai ta kawo yanzu haka ma muka sake hango dan gidan Injiniya Abdullahi Umar Gandujan ya je wajen Rabi'u Musa Kwankwaso neman alfarma ko kuma dai neman wani abu, wanda har ta kai ta kawo ga sun koyar da kansa a ƙarƙashin ƙafafunsa, wanda hakan ya yi matuƙar ba mutane mamaki. Daga ɓangaren mutane 'yan siyasa waɗanda suke da zarar faɗa a ji a cikin jihar Kano sun fara yin tunani da kuma nazari akan cewa menene abin da ya kai ɗan gidan Ganduje wajen Kwankwaso, duba da gabar da take a tsakaninsu a siyasance, wanda kuma har ta kai ta kawo yanzu haka ba sa jituwa a inuwa ɗaya. Lallai babu shakka wannan al'amari babban al'amari ne irin wanda ya kamata a ce an duba an tabbatar. Sai dai fa daga ɓangaren mutanen Rabi'u Musa Kwankwaso sun fara tabbatarwa da duniya cewa dama ya an gaya wa mutane tsakanin Ganduje da iyalansa ba wani ga maciji da ake duba da su suna goyon bayan gaskiya ne, shi kuma yana goyon bayan ƙarya. To masu mu ne yau da kullum gare ku,